Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Tattara kayan Dija suka fara yi ita da Salaha, don dama dalilin zuwanta kenan don su taya su tattara kaya. Kowa fita yi aka bar su iya Dija da kuma Hajiya Fulani sai Khadija. Kallon Hajiya Fulani Dija ta yi ta ƙasan idonta kafin ta yi mata alamar za ta yi magana da ita. Tana ganin haka ita kuma ta nuna wa Khadija banɗaki tana mm mm da bakinta. Matsawa ta yi tare da fita komawa gefe, ita kuma sai ta shiga banɗakin. Wayar ta ce da take hannunta ake ta kira, wanda hakan ya sa ta kalli Dija tare da cewa, "Am, Dija kike ko? Ki tsaya a nan wajen har na fito daga banɗaki sai ku fito. Bari na amsa wannan wayar a waje." To ranki ya daɗe. Dija ta faɗa da sauri don dama haka take so. Gaskiya Allah yana taimakonta, ta faɗa a ranta. Matsawa ta kusa da ƙofar banɗakin. Ta ƙwanƙwasa da ƙarfi. Za ki iya fitowa, ‘yarki ta tafi. Buɗewa Hajiya Fulani ta yi tana kallon Dija wacce ta kama kunkuminta tana kallonta. Ba za ki taɓa tuba ba Hajiya Fulani. Na san ba za ki taɓa canjawa ba. Ina jin ki da daddare jiya kina waya da ta hannun damanki akan yadda za ku yi plan ɗin kashe ni. Da na yi niyyar barinki ko don ‘ya'yanki, amma yanzu kin ɓata rawarki da tsalle. Dama an ce mutum baya tsiya sai ya yi wa kansa. A yanzu babu wanda ya san baki da ƙarfin iko sai ni da kuma babban ɗanki. Kin ga kenan bana cikin masu tsoron ki ko? Bigi, ku shigo yanzu nan. Tana gama faɗan hakan ta fesa mata abu a fuska. Kaman jira suke kuwa suka shigo ɗakin ɗauke da kwandon shara babba suna turawa. Kinkimarta suka yi suna jefa ta a ciki tare da rufewa suka fita a ɗakin da sauri. Dija tana ganin sun fita ita ma ta fito daga ɗakin da gudu tana ihu. Kan gari ya gari. Ranki daɗe, ku kawo taimako, ku taimaka, babu Hajiya ta ɓace, wasu baƙaƙen halittu sun ɓace da ita yanzu nan. Kowa zazzaro ido yi, su Hajiya Saratu da kuma su Jalal. Babu wanda ya musa abin da Dija ta ce sai ma tsoro da ya shiga ransu don sun san hakan dama za ta iya faruwa tunda ta tuba. Ita kuma hakan da ta yi ne ya ba wa su Begi damar fita daga gidan cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sani ba. Shiru dukkansu suka yi aka rasa mai cewa komai. Ba su ma san ya za su yi ba tunda kowa ya ji an ce ɓacewa ta yi, ta ya za su yi yunƙurin nemo ta? Mota suka shiga domin tafiya gida, babu mai cewa komai a cikinsu. Anya Salim ya buga wa Janet waya ya faɗa masa mai yake faruwa, don duk cikinsu yadda suka yi tagumi babu mai cewa komai. Su ma ɓangaren Hajiya Fulani a tasu motar gwanda ma kowa da su. Kafin su iso labarin ɓacewar Hajiya Fulani ya je ko ina a cikin gidan. ‘Yan uwanta ma daga Maiduguri wanda ba su zo duba ta ba suna hanyar tahowa. Wanda suka san tsafin da take kuwa sun san ruwa baya tsami banza. Wataƙil ta taɓa wanda suka fi ƙarfinta. A ɓangaren Junaid kuwa kafin su iso yana ajiye wayar ya ga mata a gabansa tana rarraba ido. Junaid, dama tsafin mahaifiyarka ya karye lokacin da ta tuba, sannan ya karye saboda Dija ta buɗe akwatinta. Mai zaki ce? Faɗa ina jinki. Ba ɓacewa ta yi ba, ina ga Dija ce ta ɗauke ta kamar yadda ta ɗauke Amal wancan ranar. Ɗan nazari ya tafi na wucin gadi kafin ya kalli wacce ake kira da Silba. Share baki ta yi ta sanar da shi duk abin da ta sani game da tsakanin Hajiya Fulani da Dijan, har ma da irin rashin tsoro da kasadar Dijan. Abin ya bashi mamaki amma ba sosai ba, don kowa ya ganta ya san mace ce mai kamar maza. A ta fuskar kasada. Abin da bai sani ba shine yadda Dija ta yi yarjejeniya akan ta warkar da su ita kuma za ta bata akwatinta, sai dai kuma ta buɗe shi daga ƙarshe. Hakan ma bai ishe ta ba, ta sace ta a asibiti bayan ta farka. Ba ta ɗauke ta tana sume ba sai da ta ga ta tashi tukunna. Tabbas akwai abin da yake faruwa a ƙasa wanda ban sani ba. Ɗaukar fansa take. To kenan wace ce ita? Sunayen mutane biyu hatsabibai ne suka shigo cikin kunnensa. Mabaraciya and V Lady. Su biyun nan ya fi zaton Ina ga ɗaya daga cikinsu ce. Shit! Gashi har yanzu dawowarsa kenan bai san su waye ba. Duk da yana da bayanansu, amma kuma mai ya haɗa ɗaya daga cikinsu da Hajiya Fulani? Yana tsaye yana cizon yatsa. Motocin su Jalal suka shigo gidan daga asibiti. Duk wanda ya fito daga motar sai ya kalle shi. Har suka ƙare bai ga Dija ta fito daga motar ba. Sala ya kalla za ta shige, ya ɗan yi mata magana. Sala, ina Dija kuwa? Ban ga kun dawo da ita ba. A'a, gaskiya ban sani ba. Ina ga ta tsaya wani wajen ne a hanya, don dama ta ce min wai za ta duba wata mata a asibitin. Daga haka Sala ta shige ta bar shi a wajen ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Ɗan gefe ya koma yana kara fuskarsa, amma sai da Khadija ta kula da shi. Ya Imran, na ce ba? Tun kafin ta gama ta neme shi ta rasa. Su masu Hajiya Saratu kallon wajen suka yi, amma ba su gan shi ba. Ita ma komai ta tuna sai ta shiru da zancen, ashe fa bayan mutanen gidan ya ja kunnen kar wanda ya maganar dawowarsa. Duk da bata faɗi sunansa ba, amma kuma sai ta ji bai dace ba tunda baya so. Shi kuma kiran da ta yi masa. Sannan ya ja Salim da sauri zuwa ɗakinsu. Suna shiga ya mai da ƙofar ya rufe yana haki. Kai Khalil, lafiya kuwa? Kaman ka san zan koma kan suna. Lokacin fara aikin su mabaraciya da na karɓa zan yi yazo. Sai dai kuma tsoro da fargaba sun mamaye zuciyata a yanzu. Ma kike nufi ne? Mun zo domin kama mahaifiyarka mu miƙa ta ga hukuma. Yanzu kuma abin ya juye, wai ta ɓace ba a ganta ba. Kai Detective Salim, ina hankalinka ya tafi? Ba ɓacewa ta yi ba, ɗauke ta aka yi, kuma DJ ce ta ɗauke ta. What? Ma kake nufi da DJ ce ta ɗauke ta? Kana da shaidu akan hakan? Shaidu kake nema? Ga babbar shaida nan. Ta hannun daman Ummi ta zo yanzu ta faɗa min yadda suka yi da Dija daren da za su ɗauke mu. Sannan kuma ita ce ta ɗauke akwatin tsafinta ta fasa shi, kuma ita ce ta ɗauke Amal ranar da aka neme ta aka rasa. Kaina ya kulle Detective Salim sosai. Reshe yana nema ya juye da ni. Gaba ɗaya zuciyata so take ta ƙaryata abin da nake ji a cikin raina. Gaskiya abin zai yi maka babu daɗi. Yanzu dole mu koma headquarter mu buƙaci bayanai daga Amal da kuma Jalal. Kar ka yadda 'yan gidan nan za su sani. Har yanzu ban yi niyyar bayyana masu a matsayin Khalil ba tukunna, da sauran lokaci. Kar ka damu oga, za a yi yadda ka ce, amma ya kamata ka faɗa wa Detective Sadiq halin da ake ciki. Ko ya ka ce? Eh, zan sanar da shi, amma ba yanzu ba, sai na gano inda Dija ta aje mahaifiyarta tukunna. Kayansu na ɗakin suka fara tattarawa ba tare da kowa ya gansu ba. Suna gamawa, Salim ya kai mota ya ajiye, shi ma Khalil babu wanda ya gan shi ya shige mota suka fita daga gidan. Sai da suka je bayan gari tukunna Salim ya kalli Detective Khalil. To, mun bar area palace yanzu. Detective Khalil bai ce komai ba sai ɗaya abin da yake fuskarsa da ya yi. Take ainihin fuskarsa ta bayyana wanda DJ ta taɓa kallo da ita lokacin yana jinya. Shi ma Salim fuskar wawayen da ya saka ya cire tare da furzar da iskar bakinsa. Finally, back to the business, amma fa na yi missing ɗin wancan Salim ɗin oga. Ai kana ban dariya sosai a wancan fuskar. Sai ka ce direban gaske. In na ganka ba zan ce kai ne wanda muka yi training tare a China ba. Yar dariya Detective Salim ya yi tare da cewa, kai ma waye zai ce kai ne wancan mai kula da dawakan? Aikin kawai wuya, amma akwai shiga rai. Dan na saba da dawakan sosai a iya wancan lokacin. Ka kira Shamakin Gombe ma kai masa godiya da taimakon da ya mana. Ok, insha Allah. Yanzu dai kai ni gida ne wanka na kwanta tukunna. Su san na dawo daga tafiyar da na yi, amma fa zan yi missing ɗin ƙanwan nan taka sosai, Amal, don gaskiya ta shiga raina. Kar ka fara wannan wasan, kana nufin tunkarar ta za ka yi ka ce mata kai ne direba? Ko zuwa mata za ka yi a matsayin sabon mutum? Kuma fa ni ma ban sani ba. Ya zan yi? Dole na hakura duk da na yi kewarta. Shiru Detective Khalil ya yi, bai kula shi ba har ya ajiye shi a gidansu, shi kuma ya wuce nasu gidan. Mina ya gani a falo ta saka headphone tana jijjiga kai. Daga ido ta yi ta kalle shi tare da washe baki. La, yaya Khalil, yaushe ka dawo? Ko sanarwa sai dai mu ganka? Ina Umma take? Ta tafi fada, wai mama Fulani ce ta ɓata ba a ganta ba. Daga kai kawai daga nan ya wuce ɗakinsa. Tun da ya shiga ɗakin tunanin Dija suke son kallame zuciyarsa, amma ya ƙi ba su dama. Har ya shiga banɗaki ya saki ruwan sanyi a jikinsa. Furzar da iska yake shi kaɗai yana dukan bangon ɗakin, gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa. Ya salam, shine abin da ya faɗa a sanyaye.
Kwara mata ruwa ta yi a jikinta, hakan ya sa ta ji ajiye zuciya tare da ware idanunta a kan Dija, wacce take tsaye ta sha riga da wando. Kalli ni da kyau, ni ce dai ba wata ba, mabaraciyar da take aiki a kan wasu. Yau ya zo kanki, sai ki ziyarci hukunci a yau ba sai gobe ba. Ko bakin magana Hajiya Fulani ta kasa samun yi. Tsoron da yake jikinta take ƙoƙarin riƙewa, ta nashi ya fito daga cikin jikinta. Tsugunnawa Dija ta yi a gabanta, su Bigi kuma suna tsaye kamar samudawa. Idonta ya sha kwalli na rashin mutunci, kana ganinta kaga irin fuskar 'yan farauta. To, bari na yi sauri na gama da ke kafin masoyina kuma ɗanki ya zo ya riske mu. Don yanzu shi ne ke da alaƙar ragamar bincikenmu ni da Kamriya. Har ya fara ban tausayi yadda ɗan uwansa ya bani. Da alama ɗanki zai sha wahala, ke ma kuma za ki sha. Sai na bari ya kusa wajen nan kafin na yi miki hukunci, saboda kar ki mutu kafin ya iso saboda zubar jini. Bigi, ko ƙaraso, aiki zai fara. Ina kun bashi hint ɗin inda muke? Ko har yanzu bai gano ba? Eh, mun nuna masa, idan ya gane to alama yana shirye-shiryen zuwa. Ok, let we start. Hajiya Fulani, kafin ki suma idan muka fara aiki, bari na baki saƙonki. Ki saka a ranki wannan abin da zan miki shine ake kira da retribution, wato ramuwar gayya kenan. Duk abin da kika ga zan yi miki kwatankwacin yadda kika yi ubana ne. Babu yafiya, ke ma sai na zartar miki shi. Don haka mu haɗu a kotu idan kina raye da ranki. Tana gama faɗin hakan kafin Hajiya Fulani ta ja wani numfashi ta sheƙa mata wani abu a hancinta. Injin katako ta ɗauko yana ƙara ta yanke mata ƙafafu duka. Bayan haka bai ishe ta ba, ta saka wani ƙarfe ta cire mata idanuwa duka biyu. Jini ne ya fara ambaliya, hakan ya sa ta yi baya da sauri tare da goge hannunta. Tana ganin aika-aikar da ta yi. Daga fuskarta za ka gano abin da ta yi yana cin ranta, amma haka ta danne ta ajiye wata wasiƙa a kan tebur suka nufi hanyar barin wajen. Waiwayawa ta yi ta sake kallon Hajiya Fulani wacce jini yake zuba a ƙafafunta da kuma idanuwanta. Na miki da daɗi ma akan yadda kika min, kin ci albarkacin ɗanki. Suna barin wajen bai fi da minti 5 ba sai ga su Detective Khalil sun shigo wajen a motar 'yan sanda da sauri. Dama tun ɗazu suke ta ƙoƙarin nemo wajen da message ɗin da Biggie ta tura musu, sai yanzu Allah ya ba su ikon gano wajen. Sai dai kash, duk yadda ya so dakatar da ita da aikata hakan ya makara. Ta riga ta aiwatar da mummunan aikin da yake fargabar kada ya auku. Takardar da take gefen wajen ya ɗauka tare da saka ta aljihu. Bayan an fidda Hajiya Fulani cikin mummunan yanayi, bata san da kanta yake ba don azabar da yake ziyartar ta. Magana Detective Salim yake masa, amma kwata-kwata baya jinsa. Fargabar abin da zai gani a cikin takardar da ta bar masa yake yi, duk da a cikin ransa yana addu'ar Allah ya sa ba ta ɗaya daga cikinsu ba ne, amma kuma zuciyar ta sama ta san gaskiya ai. Su Detective Salim ne suka wuce da Hajiya Fulani asibiti, shi kuma yana tsaye a wajen da wasu ƙananan ma'aikata yana duddubawa. To me yake da tabbacin zai duba a wajen ma? Shi kansa ya san waye ta aikata hakan, amma kuma ya gagara faɗa wa kowa kowace ce. Oh ya Allah, dama ashe haka Sadiq ya ji, ni da ko haƙƙinta ba a kaina yake ba. Ji nake kamar zuciyata za ta faso ƙirjina. Ta ya zan iya saka wannan hannayen ankwa bayan mugun son da nake yi wa mai su? Har cikin zuciyata ina da muradin kare ta duk da na san mai ta aikata. Burina shine ya zamo tana da wani dalili da ya saka ta yin wannan aikin. Me yasa daga dawowarta rayuwata ta juye daga kwanciyar hankali zuwa tashin hankali? Takardar da ke aljihunsa ya fitar tare da ware ta. Assalamu alaikum Yarima Junaid, ko kuma na ce Detective Khalil. Kai haƙuri da ɓoye maka abubuwa da dama da na yi. Babu yadda zan yi ne, dole sai na aikata hakan. Kamar yadda kake sona da kuma begina, ni ma haka nake cikin raina. Sai dai alaƙar ɗaukar fansa ta sa alaƙar da kake buƙatar sakawa a tsakaninmu ba za ta yiwu ba. Ba zan iya furta maka kalmar soyayya ta har ta kai mu ga matakin gaba ba. Alhalin ina da akwai baƙin cikin taban da mahaifiyarka ta yi min a raina. Da zan iya yafewa na bari ya wuce da na yi, sai dai ganin duk da soyayyarmu na kasa haƙura sai da na ɗau fansa. Ya saka ba zan iya rayuwa tare da kai ba. Ka yafe min abin da na yi maka a zamanmu, sannan ka manta da ni ka auri 'yar mutunci mai halin sanyi da tausayi irin na mata, ba irina ba wacce take da tsaurarriyar zuciya da kasa manta abin da aka yi mata a baya. Zan yi kewarka sosai, ina jiran ranar da za ka saka ankwa a hannuna, ka kai ni ga alƙali masoyina, domin dama wannan shine aiki na ƙarshe da ya rage min.
Samuna zai yi maka wuya saboda ko da zan kawo maka kaina sai na gyara wani abu tukunna, wanda ni ya kamata na gyara shi kafin sannan ka huta, ka kwantar da hankalinka, babu wani aiki da zan yi bayan wannan. Na san hakan zai yi maka wuya, amma ta hakan ne kaɗai za ka manta da ni. A shafin rayuwarka ka ci gaba daga inda ka tsaya. Daga mai sonka da kuma ƙaunarka, Khadija Abdullahi Kankiya, wato Dija Mabaraciya. Saurin jefar da takardar yayi tare da ja da baya. Ya faɗa kan kujerar da yake bayansa. Abin da yake gudu shine faru, ita ce ɗaya daga cikin wanda yake zargi. Tun yana China yake jin ɗanyen aikin mabaraciya. Ya ji ya tsane ta, burinsa shine ya dawo gida ya fara aikinsa a kanta bayan ya gama aikin mahaifiyarsa. Bai sani ba ashe zai yi rayuwa tare da ita kuma ya faɗa mugun tarkon soyayyarta. Riƙe ƙirjinsa yi tare da zayyano duk wata addu'ar da ta shigo bakinsa. Sati guda da faruwar abin aka fita da Hajiya Fulani ƙasar waje domin yi mata aiki na idanu da kuma ƙafafu. Gari kowa ya ɗauka banda tsinuwa akan mabaraciya babu abin da kake ji. A tsawon nan satin Khalil a killace su. Don ko midiya baya son lekawa saboda zagin masoyarsa da yake shiga kunnensa. Ana cikin wannan ne kuma Kamariya ta sako kafar ta ƙasar bayan wani muhimmin aiki da ta je koyowa a ƙasar ƙetare. Bikin Disatif Sadiq kuma da Madina shi ma sauran sati ɗaya. Kairiya ce ta je tattaro ta a filin jirgi ita da su Fadila. Da ranar ƙin zuwa makaranta suka yi, hankali take takuwa daga cikin jirgin cikin wani salon arnan tafiya. Mai tafiyar da duk wanda ya ga ta burge shi. Wando plazo ne a jikinta na jeans sai kuma top ƙarama da ta ɗora a rigar ta sama. Sannan ta kawo gyale ta yi rolling da shi, ga kuma baƙin gilas ta toshe fuska. Buɗe baki Kairiya ta yi daga nesa tana kallon yadda ‘yar uwar tasu ta zama kamar ba ita ba, da alama zaman wajen ne ya karɓe ta sosai. Wow, Kamri, kin ganki kuwa? Ya ne, na sauya ne? Tambaya ma kike? Yanzu dai mu je gida kawai, ina da aikin yi na bari na zo ɗaukar ki. Saboda Din baya nan an tura su Abuja kan neman aikin su. Ta ji abin da Kairi ta ce amma bata ba shi muhimmanci ba sosai, sai ma hankalinta da ta miƙa kan abin son nata. Wato ‘ya'yan da uwarsu haifarsu kawai ta yi, duk wata walarsu ita ta sha da kanta. Fadin, kin ƙara girma, a ɗan wata hudun da na yi bana nan. Mai su Kairi suke baki kike ci? Kukan shagwaba ta saka tare da narkewa a jikin Kamariya, kana ta ce, Anti Kairi duka na take kullum, dan na ce suna soyayya da Uncle Din, kuma ma dan Anti Sabra ta ce idan Uncle Sadiq ya zo ba zai kula kowa ba sai ni kaɗai. Tab, dukanki take kenan? Banda ita babu abin da zan bata a chocolate ɗinmu. Fadil fa, shine ka je ka tsaya kana kallo na ko? Ki yi haƙuri mommy, na yi murna da kika dawo sosai. To na ji, ku zo mu tafi kar wannan antin naku ta cinye ni ɗanya. Tun ban gama shakar iskar ƙasar ba. Daga haka suka shiga motar sai gidansu. Tun a bakin ƙofa Maryam da Fadila suka tarye ta da Inno. Balkisu wacce ita ma ta zo taryar Kamariya daga gidanta, sai kuma da Tanawara. Ita ma bata je aiki ba sai uwar gida a wajen Disatif Sadiq wacce take zaune da tulelen ciki na wata 7 ya shiga na 8. Hararar wasa Kamariya ta yi mata tare da ware mata hannu. Babu yadda ta iya, bata so tashi ba, aka ta yunkura ta miƙe tare da nufar Kamariya. Rungume juna suka yi tare da saka dariya a tare. Gaskiya na daɗe bana nan, jiyar da wannan matar ta zama 'yar lokuta. Kairiya ta ce min kin fi kowa ce a gidan nan. Tukunna ma ya zancen tsakaninki da mijinki har yanzu? Komai normal Kamri, yanzu dai zo ki ci abinci ki wanka ki huta tukunna, sai ki ba mu labarin toki ɗin da kuma abin da kika yi. Gasa ne fa aka tura mu a makarantar da na je ƙarin karatu. Ban yi ma nasara ba yadda nake so. Ta biyu na zo, suka bani mota. Wata 'yar Indiya ce ta yi na ɗaya, sai dai ya fi babu. Dama kawai fitar ce ta ja hankalina. Ba ni aka yi niyyar turawa ba. Abin ganai na je a madadinta bayan na kalallame ta. Kai Kamariya, ke fa in dai a wajen kutse ne, kin zama a gaba, baki da sauƙi kwata-kwata. Inno, ban ganki ba, shine ko ki min sannu da dawowa ko Inno? Saboda ni na tura ki je ko? Ko kin faɗa min kika tsallaka kika tafi? Haba Inno, har yanzu baki huce ba? Ni ma na huce bare ke? Ke ma fa garin ku kika tafi, ban sani ba ina makaranta, sai dawowa ne ban ganki ba. Haka na haƙuri shine na ji to.
Mai bakin tsiya, karki tona min asiri. Yanzu ya hanya, amma karki ƙara yin irin haka nan gaba. Ku dinga tunawa fa ba zaman kanku kuke ba. Na ji Inno, ba zan ƙara ba daga wannan. Ina kin huce ko? Ya zan yi to in ban huce ba? Allah ya kiyaye gaba. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.